Shahararren ɗan gwagwarmaya a cikin ƙasar Nijar ya tona asirin ƙasar Amurka da kuma dalilin ta na son ganin cewa an haɗe tsakaninta da ƙasar Nijar. To kafin da mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers. Haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Shahararren ɗan gwagwarmaya a cikin ƙasar ta Nijar ya fito ya bayyana gaskiya al'amari a dangane da son ganin cewa an haɗe tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Amerika. Wanda yanzu haka ƙasar Amerikan take da waɗansu buruka waɗanda suke na rusa ƙasar Nijar a cewarsa. Wanda ya ce babu inda ƙasar Amerika ta taɓa zama alkhairi ga dukkanin wata ƙasa da za ta so a haɗe da ita. Wato dai yana so ya ce lalle ƙasar Nijar ya kamata a ce ta farga a dangane da irin mutanen da za ta yi mu'amala da su. Wanda ya ce hakika kasancewar ƙasar Amerika tana neman shiri tsakaninta da ƙasar Nijar ɗin ba wai alkhairi ba ne ga ƙasar Nijar ɗin. Akwai makircin da ƙasar Amerikan take a kullawa ƙasar Nijar ɗin, sai dai kuma idan an yi dogon bincike za a gane hakan. Wanda ya ce a fara da cewar duk ƙasashen da ita kanta ƙasar Amerika a take raina ko kuma take bibiya wajen ganin cewa sun haɗe, bayan sun haɗe ɗin me yake biyo baya? Munafunce munafunce za ta riƙa ɗauka tana kawo mata, haɗe da haɗa ta da wannan, ta haɗa ta da wannan, har ta ga cewa burinta ya cika, ƙudurinta ya cika wajen ganin cewa ta lalata aniyarta. Lalle ƙasar Amerika bata sami shaida mai kyau ba. Sai dai kuma ya ce a wannan lokaci ko da da sharri ita kanta ƙasar Amerikan za ta zo, to fa lalle babu shakka ƙasar Nijar a gabanta take, ta kuma fi ƙarfinta. Dukkanin irin sharrin da za ta kulla mata sai dai ya koma kanta. Inda ya ce lalle babu shakka ƙasar Amerikan tana da irin tarin abubuwa wanda suke a na kulla sharri da kuma makirci, sai dai kuma amma an tabbatar da cewa ƙasar Nijar a yanzu ta sha gabanta. Da ya ce kuma dama can ba wai alaƙa ba ce aka rushe tsakanin ƙasar Amerika da kuma ƙasar Nijar, kawai dai ita ƙasar Amerika munafunci ne irin nata, tana so ta sake samun gindin zama wajen inda za ta kafa abin da ta ga dama a cikin ƙasar Nijar ɗin ta a kuma kurɓa ko ba daɗi. Sai dai tuni ta manta da cewa Nijar ɗin a ita ta riga da ta canja da daɗewa a dangane da yadda ta kasance a cikin ƙasashe. Lallai babu shakka yanzu ita Nijar ta samu babban mafaka, haka zalika tana da babban abin da za ta iya riƙewa wajen ganin cewa ta tsira da mutuncinta. To masu sauraron mu ne da kullum, duka duka dai wannan kenan. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.